أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu kallon mu, jin mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗan uwanku mai neman mafita, ilimtarwa, waraka ga al'umma, Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake laƙabi da Salihan Nur, haifaffen garin Kano, wacce take cikin Najeriya mai albarka. A yau, bisa tambayoyi da nake sha, na saba idan an samu wani canjin yanayi ko an fuskanto canjin yanayi, za ka ga al'umma tana ta ƙoƙari ta yi tambaya don neman maslaha ga waɗanda suka kamu da rashin lafiya da kuma waɗanda suke jin tsoron kamuwa da rashin lafiya. To a yau in an duba za a ga waɗansu tsirrai a gabana. Na farko zan ce tumfafiya. Ita tumfafiyan nan ita ce sadum apple. Sadum apple, wannan ganyen tumfafiya, sadum apple. Sadum apple ɗin nan ita ce sadum tuffa, ita ce ashbatul ushar, ganyen tumfafiya. Idan ka dubi wannan, shi kuma ana kiransa waraqatul basla. Waraqatul basla, wato ganyen albasa, ana kiransa alkurras, ina nufin onion leaf. Idan ka duba nan za ka ga waraqatul malfuf. Waraqatul malfuf shine ganyen kabeji. Ganyen kabeji wannan garinsa ne. Ganyen albasa wannan garinsa ne. Ganyen tumfafiya wannan garinsa ne, fodarsa ne. To abinda nake so mu gane a nan shine gabaki ɗaya wannan duk matsalar gamin gamayyar sanyin da ke cutar da al'umma kamar nau'i uku. Akwai sanyin ƙashi, akwai sanyin mara, akwai sanyin ƙirji. To zan ɗauki sanyin ƙirji. Sanyin ƙirji yana farawa daga hanci. In aka ce sanyi, wato shan iska, shan sanyi, shan AC, shan lema, ɗiban danshi, sanyin manoma, ɗiban raɓa, da duk wani nau'in sanyi da zai iya haifar da pneumonia. Daga pneumonia a tafi asma, daga asma ya bayyanar da matsalar kamuwa da mura, zukam. Zai iya kasancewa gobarar cikin hanci ko annobar cikin hanci, sinusitis or rhinitis, wato iltihabu jiyubul anfi, infection ko ƙwayoyin cututtuka na gurbin hanci da aljihunan cikin ƙwaƙwalwa ko ƙoƙon kai, har a taho ga ainihin wato alveolitis, shine sanyi da ike kama ƙundin taruwar iska. Sannan sai bronchitis, ko in ce daga bronchitis sai alveolitis. Aka ce bronchitis shine sanyin da ike kama tufa-tufai na huhu, da kuma sanyin da ike kama jakunkunan da suke tara iska, alveolus, ƙundin iska, matattarar iska a cikin huhu. To dukkaninsu idan aka samu, wasu suna iya samun su a filin duniya, Wasu kuma suna iya kamuwa da su tun suna jarirai, shine pneumonia nan. Duk inda ka ga yaro yana ɗauke da pneumonia, to ya ɗauka ne a wajen uwa. Yayin da aka haife, sai ga hancinsa ina yoyo, hancinsa ina majina, yana tari da makamantansu. To uwa ta sha sanyi ta kowace fuska, ko dai a ce mota AC, ko a ce gida AC, ko a ce ofis AC, ko kuma a ce a'a, shan ruwa na firinji, shan kankara da makamantansu, ko kwanciya a danshi, da duk wani nau'in da zai iya kawo wa mutum ciwo na ainihin pneumonia. To a wannan lokaci da iska ta alamar lokacin sanyi ya yi, sai na ɗauki tsiro guda uku: tumfafiya, albasa da ganyen kabeji. Mai ciwon rhinitis, sinusitis, bronchitis, alveolitis, pneumonia and asthma. Haka kuma za ka iya cewa rheumatism, sanyin ƙashi, sanyin ƙashi da nau'ikansa, ko ka ce infection na mata wanda sanyi ike kawo shi, sanyin mara. To ɗan uwa, ka niƙa ganyen tumfafiya, niƙa ganyen tumfafiya. In ka niƙa ganyen tumfafiya ya baka foda kamar wannan. In ya baka foda kamar wannan, ya za ka yi? Sai ka samo kwananka mai kyau, kwananka mai kyau, ka haɗa ganyen tumfafiya, ka niƙa shi 35 45%, 33.3. Gashi nan ka zuba ganyen tumfafiya. Sai ka niƙo ganyen albasa, ka busar da shi, ka niƙa shi gaban haka, shi ma ka same shi daidai ganyen tumfafiya 33.3%. Wato 33.3 na tumfafiya, 33.3 na ainihin ganyen albasa. Sai ka zo ka ce kabeji. Shi wannan za ga ganyen ma da ake zubarwa, wannan gudansa ne. To za ga mayafin da ake ciccirewa a yayyage shine wannan ɗin da ake zubarwa, koren green ɗin, green leaves, koren ganyen cabbage. Sai ka niƙa shi, shi ma sai ka samu 33.3%. In ka zuba ya baka 100%, bi ma'ana ganyen kabeji cikin wannan, ganyen albasa cikin wannan, ganyen tumfafiya cikin wannan. To ka haɗa su, ba wani abin da ya kamata ka yi, sai ka samu cokalinka, sai ka juya su kamar yadda na juya su haka. Ka juya su, ka haɗa su, ka yi mixing ɗinsu, sun haɗu sun yi daidai. Ba ka da shiri, abin da za ka yi, samo ruwanka. In ka samo ruwa mai kyau na shayi, samo shayinka. In ka samo shayinka, ko da cikin wannan ne, ɗebo ɗan teaspoon, gashi nan, irin dai cokali ne na shan askirin, sai ka zuba. Sai ka kawo ruwanka na shayi, sai ka zuba. Sai ka kawo zuma ko mazar ƙwaila ko shiga, sai ka zuba. Ruwan ɗumi kawai, ruwan zafi kawai, boil water, shi za ka zuba. In ka zuba, sai ka juya, ka juya, ka juya, ka juya, ka juya, ka juya, shikenan sai ka shanye. Kuma ana so sai ka fifita ainihin, ka zuba da zafi, sai ka fifita shayinka. In ka fifita shayinka ya ɗan huce, sai ka dinga sha. Ana so mai asma, mai pneumonia, mai bronchitis, mai alveolitis, Shi zai dinga sha da safe kafin ya ci abinci ko bayan ya ci abinci, kofi ɗaya, ƙaramin cokalin nan, teaspoon ɗin nan kamar haka. Haka za a yi amfani da shi da safe a sha, da rana a sha, da yamma a sha. Kaga sau huɗu kenan. Da daddare a sha, safe, rana, dare. Haka ake sha sau huɗu: safe, rana, yamma, dare. Daidai kofin nan, ko bai kai wannan kofin ba. In dai sanyi ne na asma, to za ka yi mamaki, ko sanyin ya kama ƙwaƙwalwar kanka, to insha Allahu za ka rabu da asma gaba ɗaya da izinin Allah. Za ka rabu da pneumonia, za ka rabu da sinus, abinda ike sanya kumburin wato murafin hanci har ka kasa numfashi. Saboda me? Numfashi da Allah ya tsara maka shi, za ka yi shi ne ta hanci, saboda hancin nan Allah ya sanya gasusuwa a ciki, wanda da ka ja iska ta hanci, duk guba, duk ƙura, duk ƙwayar cutar da take cikin iskar da ka ja za ta dinga, gashin hanci zai dinga tsintsinkawa. Sannan a cikin hancin Allah ya yi shimfiɗar tantani. Shi wannan shimfiɗar tantani membranes ne, ƙasansa akwai wato ruwan jini mai fito da tururi da ya gifta ta cikin hancinka har cikin ƙwaƙwalwarka, ƙoƙon kanka. To haka wannan ɗumin ike bin iskarka, ike dafa ta har ya taho ta tracheal cartilages. Shine tracheal cartilages, shine bututun maƙogwaro wanda iska take shiga. Sannan sai ya shiga ainihin alveolus. Su alveolus ɗin nan wato gurbin iska ne. To kafin shi akwai bututayen shigar iska. Abin mamaki, yayin da ka shaƙi iska ta hanci ta shiga da ɗuminta, Allah ya ajiye ɗanyar majina a ƙirjinka, sai ta dinga kama wannan iskar da ka zo wadda take ɗauke da guba, sai ta kama tantantace ta, wato filtering ake yi a huhu na tsabtatacciyar iska. Wannan tsabtatacciyar iska ɗin ita za ta shiga cikin jini. In ta shiga cikin jini, sai jinin ya zama sausauƙa, siriri, mara nauyi kamar gas, sai ya dawo cikin zuciya. Ita kuma zuciya sai ta dinga raba jini ingantacce mai ɗauke da iska oxygen, kuma mai ɗauke da ingantaccen ɗumi, kuma mai ɗauke da tsafta, ko mai ɗauke da wato jinin da yake da ainihin ƙarancin cututtuka a cikinsa. Fatabarakallahu rabbul alamin. Wannan wata kyauta ce daga kamfanin Salihan Nur, kuma wannan haɗin da wasunsu mun tanaje su, mun samar da su. Wanda ba zai iya haɗa wannan ba, to muna da magani set da za mu iya ba wa mutum. Yanda set ɗin nan yake, na wata guda muke bayarwa. In Allah ya taimake ka, shi wannan generally ne, za ka sha shi sau uku a rana, safe, rana, dare. Za ka yi aƙalla sati 2 kana amfani da shi, ko kai sati 4 kana amfani da shi, cikakken kwana 15 ko cikakken wata ɗaya. Da wannan nake cewa 'yan uwa, Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Nambar waya a kiyaye: 070 4H008080 ko 080 23110225 ko 080 33765825 a fagen amfani da ganyen tumfafiya, ganyen albasa, ganyen kabeji kore da ake zubarwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.